Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wani sharri da ƙage ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba da kuke mai girma shugaban ƙasa.
Duk ma wanda ya tsaya takara da Abba a 2027, sunan shi ya faɗi.
Ka ji hukuncin da shugaban jam'iyya ya tara, sai sun kada kai.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Da alama dai takun siyasar shekarar 2027 zai kasance na musamman, la'akari da yadda jam'iyyu ke ci gaba da ɗaura ɗamarar ganin sun kai labari a yayin taka ledar siyasar bakin akwatu. Jam'iyyun hamayya, musamman na ADC da ke samun takarar Alhaji Atiku Abubakar, da kuma jam'iyyar NDC da Peter Obi ke yi mata takara, ana ganin su ne ke a sahun gaba wajen jan ragamar waɗanda za su fafata da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Sai dai kuma duk da wancan shiri, akwai sauran jam'iyyu irin su PDP da rikicin cikin gida ya dabaibaye su, musamman da ko a makon jiya sai da hukumar zaɓe INEC ta ƙi amincewa da ɗan takarar jam'iyyar da ake kallon hakan na da alaƙa ta kai tsaye da rashin haɗin kai da kuma rikicin cikin gida da ke damunta. Yanzu haka dai kwanaki kaɗan ya rage a buɗe babin yaƙin neman zaɓe, musamman na shugaban ƙasa da sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya. Ko da dai gabanin wannan lokaci tuni 'yan jam'iyyar APC irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke ganin duk wata makarkashiya ba za ta hana su kai labari a kakar 2027 ba.
Wai jihar Kano tana cikin wai wa'anda aka ware ko aka toshe karɓar fasuna ko yin fasuna. Wannan sharri ne da kage. Ku sani ba wani mahaluki dan adawa da ya isa hana mai girma shugaban ƙasa da yadda Allah 2027 zama shugaban ƙasa karo na biyu. Mai girma shugaban ƙasa ba fa da wasa ya ɗauki harkar nan ba. Dan Najeriya ba inda ya fi so daga Lagos sai Abuja sai jihar Kano. A nan yake da amintattun mutane, 'yan siyasa, mata, matasa. Haka mai girma Balaraban gwamna. Ba kuka shari wai wani an ware billions of naira na yin ayyuka, amma jihar Kano ba a ga ayyukan ba. Yanzu mutumin jihar Kano wanda zai soki mai girma Balaraban gwamna, wanda in duk baitulmanin Najeriya aka danka Balaraban gwamna, ina tabbatar muku mu sami'ina wa adana mun tabbatar mai girma Balaraban gwamna bai ci kowa ba. Ina mutanen da mai girma shugaban kasa ya ware biliyan 6, naira 50,000 50, mutum 57,000? Ku karkaɗe fayil ɗinku. Ina mutane yan bal wanda aka yi haɗari mutum 21? Kuma ku karkaɗe fayil ɗinku. Alƙawarin fili da ofa da naira miliyan 5, kuma da yadda Allah na tabbatar muku ku karkaɗe fayil ɗinku, harka ta zo. Ina mutanen Dakata wanda suka yi gobara, cewar aka yi alƙawarin naira miliyan 100? Kuma ku karkaɗe fayil ɗinku, in Allah da alƙawari ya zo cika. Saboda haka, ya Ubangijin Musa da Haruna, Allah ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Bola Tinubu, APC.
Gabar da Aminu Gurgu Mai Fulo ke kwarzanta jam'iyyar APC, aka jiyo tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam a jam'iyyar NDC, wato Honorable Abubakar Abdullahi Idris, na cewa gwamnatin APC ta bar kari tun rantubani.
Misali, abin da ya faru a Kwanar Dawaki a satin nan, inda fusatattun matasa suka farwa jami'an bayan hatsarin mota har suka ƙone motar hukumar. Tambayar da jama'a suke da dama ita ce, me ke haifar da irin wannan fusata? Amsa ita ce tsananin rashin aikin yi ne, gwamnati ta gaza. Domin ko kamata ya a tara waɗannan matasan da ke yawo a titi, koya musu sana'o'i na dogaro da kai, ba su jari. Da haka ne kawai al'umma take ci gaba, kamar yadda muka gani lokacin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ma muna faɗa al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, lokaci ya kusa. Kwamar Aminu Abdulsalam da shi da sanatan gobe Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za su saita abubuwa da yardar Allah da taimakon ƙwararru irin su Aminu Yusuf Kura, Alhaji Hassan Ado Ashafala da Alhaji Nasiru Buzu. Matakin ƙasa kuwa, muna ƙara jaddada muku cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai faɗi zaɓe da yardar Allah, domin kuwa shugaban da ya yarda da kansa ba zai yarda irin abubuwan da suka faru a jihar Osun a yi zargin yana da sa hannu a ciki ba. Domin kuwa da dama mutane tambayar da suke shine, shin hukumar EFCC ba ta da 'yancin kanta? Tunanin hankali a nan shine, idan har shugaba Tinubu zai iya ba wa EFCC umarni ta waya cewa ku janye kulla asusun jihar Osun yanzu yanzu, shin waye ba su umarnin kulla asusun tun farko? Muna daɗa jaddada al'ummar Najeriya, Obi da Kwankwaso su ne.
Ba wai iya Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura ba, shi ma dai dan gwagwarmayar jam'iyyar NDC Ibrahim Amas Flyover na cewa gazawa na ci gaba da tabbata a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Ina matasan Arewa, kowa lura ta huwa ta ankarahu, kun san irin halin da muka shiga, kun san yadda man fetur yake a ƙasan nan, kun san siminti yadda aka ƙara mai 7,000 haraji, kun san yadda aka ƙara taki kuɗi. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Sannan mu goya wa Obi da Kwankwasa baya domin mai ci gaban ɗan adam, ba za su yarda da wancan abubuwan da na karanto ba. Sannan in gode wa Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo domin mai ci gaban jihar Kano, domin na shaida na ji ƙanshinsa a Gamman House, yana ta saita, yana ta saitawa. To lillahi wahidul qaharu ga Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo tare da Mustapha domin mai ci gaban jihar Kano. Sannan in gode wa Umar Balla Tudun Maliki, bawan Allah na matasa, wanda tarihin ƙaramar hukumar Bozo ba zai cika ba sai ka ɗauko Umar Balla, da wanda suka gaje shi sun yi abubuwa irin nashi, to da yanzu ƙaramar hukumar Kumbotso ba za mu samu matsala ruwa yana cin gidajenmu ba. Sannan in gode Kaftin Nafe, bawan Allah dan matashi na matasa wanda ya fito daga babban gida, ina gaishe ka. Sannan in gode wa Batayya, Batayya alheri kenan a kori kawu. Ina Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da muna baki mugunta da wuri za ka da shekaru 15 ya samu. Sannan ina baba kai za kori maliya, idan kun je majalisa ba za ku zuba ido a ta cin bashi.
Da yake Ibrahim Amas Flyover ya kawo mu gabar karamar hukumar Kumbotso, ya sanya za mu je ga kalaman matashi Abubakar Waradu Sheka da ke ajiye ayar tambaya ga wakilan karamar hukumar.
Yanzu saboda Allah, Honorable Idris Dan Kawu, da me zaka kalli mutanen karamar hukumar Kumbotso? Babu aiki, babu aike, babu promotion. Baka taba tashi a majalisa ka nemo Kumbotso ci gaba ba, baka taba zuwa ka yi burtsatse ba, ko gina makaranta ko asibiti ko gina mutanen gari. Da ikon Allah, Ibrahim Umar Balla shi zai ci zaɓe a karamar hukumar Kumbotso, mai farin jini wanda yayi an gani. Ibrahim Umar Balla a karamar hukumar Kumbotson nan loko da sako ka faɗan kawo dan dangwale. Ibrahim Umar Balla yayi ƙoƙari ya taimaki mutane. Ko muna so mu ga mai girma gwamna, karamar hukumar Kumbotso da tsakiya da yammaci ba abin da kai gwamna baka aikin naira miliyan 50 a karamar hukumar Kumbotso ba. Mai girma gwamna, karamar hukumar Kumbotso ba ka yin ta, in Kumbotso ba sa son jam'iyyar ka, kuma da yardar Allah APC ba za ta da karamar hukumar Kumbotso da jihar Kano ba. Ibrahim Umar Balla za a yi. Mai girma gwamna, ka zo gaiso Alibala titin Tirin Maliki ka ce za ka yi shi, yan Kumbotso sun ce mu tana ma magana wannan titin. Mai girma gwamna, 5 kilomita na karamar hukumar Kumbotso baka yi shi ba. Ibrahim Umar Balla zai sallama dan kawo da izinin Ubangiji 11 na rana. Balla ka ci zaɓen ka, ka sallama Idris dan kawo. Karamar hukumar Kumbotso Kwankwasiya ake, Balla ake. Kaftin Nafi Comrade Aminu Abdulsalam, Kaftin Nafi a yammacin karamar hukumar Kumbotso ya riga ya riƙe ta gam. Tsakiyar karamar hukumar Kumbotso mun riƙe ta gab. Gabas Batayye yana Kano ta Kudu ya riƙe karamar hukumar Kumbotso a yammaci. Maganar APC babu ita, Kwankwasiya ake yi. Karamar hukumar Kumbotso Kaftin Nafi ya fi mudan, domin cewa Kaftin Nafi kafin ma ya ci zaɓe yana iya ɗaukar fili ya bayar ya taimaki al'umma. Da karamar hukumar Kumbotso Kaftin Nafi da izinin Ubangiji ka ci zaɓen ka. Muna so mu gode Habu Zidan Zizin Kwankwasiya, wanda ɗan kasuwa ne yake sa kuɗin sa ake wannan tsarin ake tallaba. Muna so mu ga jagororin karamar hukumar Kumbotso, ko ku fito da kuɗi ku wannan harkar, ko kuma ja gefe ku bar Habu Zidan. Da yardar Allah an gaba gwamnati, Habu Zidan kai ne a gaba gaba.
Sai dai kuma Abubakar Waradu Sheka na furta hakan ne a gabar da jam'iyyar APC ke ci gaba da samun tagomashin magoya baya, domin kuwa cikin wata ziyara da dandazon matan jam'iyyar ƙarƙashin Hajiya Hannatu No Shekin suka kaiwa guda cikin jagororin jam'iyyar a ƙaramar hukumar Gwale, Dakta Naziru Datti ya sayyadi, an jiyo tana cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin gwamnan Kano ya ƙara kai labari a shekarar 2027.
Mun yadda za mu yi APC daga sama har ƙasa, mun yadda. Kuma mu mai girma gwamna muke yi 2027, muna fata go again mai girma gwamna. Ina kira ga al'ummar jihar Kano, ku sani cewa Abba Gida Gida ya kawo canje-canje da ya dawo mulkinsa. Kaga an samu political stability, an samu social stability, kuma abubuwa suna tafiya daidai. Girma gwamna, ga ma karamar hukumar ka, dama kai ne ka karɓe ni. To yau ga nan a karamar hukumar ka, aiki gashi mun fara shi, mun muka alƙawari mun ce zaka ga aiki, gashi ka fara shi. Mai girma gwamna, ni dama masoyiyar ka ce a baya fa a jam'iyyar APC nake lokacin mai girma gwamna bai shigo mu ba, amma na ba da shaida na ce shi ya ci zaɓe saboda ba za a yi ƙarya da ni ba. Kuma a wannan gaba Nake kira ga mai girma gwamna, mai girma gwamna, ga ɗanmu, ga ɗan uwanmu Naziru Ya Sayyadi, a dube shi, masoyi ne ga mai girma gwamna. Naziru Ya Sayyadi mutum ne ingantacce, mutum ne wanda yake struggle, balle a fannin ilimi. Ai Naziru Ya Sayyadi icon ne shi na educational development, bridge builder ne shi a ɓangaren education development. Bawan Allah nan a ba shi kujerar permanent secretary, saboda ba wani abu bane, bai raba kafa ba, kai yake yi direct.
Kammala jawabin Hajiya Hannatu No Shekin ke da wuya, sai Malam Naziru Datti Ya Sayyadi da ke zaman guda cikin jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale ya nasa jawabin.
Ƙungiya wacce ta haɗa duk matan da suke jihar Kano, ƙungiya wacce ta haɗa duk matan da suke Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hannatu No Sheke. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ina taya ka murna da samun wannan baiwar Allah jajirtacciya, wanda a duk matan da suke siyasa a jihar Kano, idan ka ambaci Hajiya Hannatu No Shaking, kowace sai ta sunkuya ta yi gaisuwa. Muna ƙare maka addu'a kamar yadda suka zo da nuna goyon bayan su wannan tafiya falle bice. In Allah ya yarda, a shekara ta 2027, kamar yadda ka ba mu umarni, iyayen gidanmu suka ba mu umarni a ƙaramar hukumar Gwale da ma ƙasa da jiha baki ɗaya, za mu APC tun daga sama har ƙasa, tun daga ƙasa har sama. In yi godiya ga dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ci gaban jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Zaɓen gwamnan jihar Kano, muna tabbatar maka da cewa in Allah ya kai mu a shekara ta 2027, APC za ta samu gagarumin nasara, kuma nasarar farko in Allah ya yarda daga ƙaramar hukumar ka ne ta Gwale.
Da yake jawaban Dakta Naziru Datti Ya Sayyadi Gwale ya kawo mu gabar aikace-aikacen gwamnatin Kano, ya sanya sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja ke zuwa da wani sako daga tsohuwar kwamishiniyar lafiya ta jihar Kano.
Ga sako daga former Commissioner of Health a gwamnatin mai girma Sardaunan Kano, Dr. Malama Aisha Isiyaku Kiru, ta ce bisa umarnin mahaifiyarta mai girma Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR, also Health Commissioner a gwamnatin marigayi Abubakar Rimi, ta ce a ce tana yi wa mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Alhaji Abba Kabir Yusuf CON, Abban Kanawa, Abba Gida Gida, Abba Ɗaki Ɗaki, godiya da bangajiya ta musamman bisa ziyara da ya kawo mata har asibiti domin ya duba lafiyar jikinta. Da fatan gwamna ya koma gida lafiya. Kazalika Hajiya tana miƙa irin wannan godiya ga former Deputy Governor Professor Hafizu Abubakar MFR, da fatan shi ma ya koma gida lafiya. Hajiya ta ce akwai mutane da dama da yawa waɗanda suka zo duba ta, waɗanda lokaci ba zai bari a ambaci sunan kowa ba. Ta ce a ce tana gode musu, da fatan kuma kowa ya koma gidan shi lafiya. Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR ta ce a ce tana yi wa mai girma gwamna Abba Albishir ya kwantar da hankalin shi bisa kwatanta gaskiya da adalci wajen riƙon amanar al'ummar shi, bisa sauƙin kanshi da ganin girman magabata da yake, da kuma uwa uba ayyukan alheri da yake ta malalawa a cikin birni da ƙauyuka na jihar Kano. Da yardar Allah shine zai ci zaɓe a 2027. Hajiya ta ce duk ma wanda ya tsaya takara da Abba a 2027 sunan shi ya faɗi, kowane ne kuma kowane ne ya tsayar da shi, ta ce a gaya wa kowa. Ƙungiyar mu ta APC Research kuma ta gamsu da wannan magana ta Hajiya 100%. A ƙarshe, a madadin waɗannan mutane manya guda biyu, ƙungiya tana yi wa mai girma gwamna ta'aziyar mawaƙin shi na Abba Ka Cika Gwarzo, Allah ya ji kan ƙosan waƙa Malam Muhammadu Buhari Ɓatagarawa da rahama.
Ibrahim Global Gwammaja, sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation, jam'iyyar da Dattijo Sani Garka Ɗan Bata Ke cewa ba sa haufin kai labari, musamman a yankin Kano ta Arewa, la'akari da ayyukan raya ƙasa daga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakau ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Ɗan Bayero, ina gwanin wani, ga gwanin Hafizu, ga gwanin Mai Kuɗi, ga gwanin Abba Sa'idu, ga gwanin Santoriya ta Arewa. Ba mu zaɓen mutumin darba, domin komai muke so yayi. Kowace lokal gamman ya sa wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, ya yi tiyata irin na Abuja, ya yi mana university, ya ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Sai kaɗan daga amfamik ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ban ruwa, ya ba mu injin makaɗe, ya ba mu takin zamani kyauta, ya ba mu shanu mai huɗa, ya ba mu jari. Ɗan Jibirin, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Tsakaninmu da kai sai addu'a. Ya Allahumma rabbana, yanda Honorable Barau Jibrin yake kyautata mana a lokal gamman 13, Allah Ubangiji ka taimaka masa lokacin zaɓe ya hawa na huɗu a sanatoci, ya zama shine shugaban sanatoci, shine na uku a Najeriya. Ina yabawa Jarman Kabo, Sardaunan Kura, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, damuna ba ta mugunta, audugar rimi fasu kowa ya samu. Jarma kwanan nan zai infame, zai raba motoci da babura da kekunan ɗinki da injin ban ruwa da injin markaɗe da kuɗi wanda za a raba mutane a basu jari.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan. Irin wannan dai ta faru a yankin Kano ta Kudu, inda nan ma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke shan nasa yaban daga bakin Abdullahi Sunusi Kademi.
Babu abin da mu ce da Honorable Kawu Sumaila sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tabbatar da kujerarsa, Allah ya ƙara inganta shirinsa. Alhamdulillah, mun amfanu da wannan takara tasa. An gina mana bohol sakamakon da muna fama da matsala ta ruwa, 'yan uwanmu da ƙannenmu sai sun je wuri mai nisa kafin su samu ruwa. To yanzu alhamdulillah, zuwan wannan bawan Allah Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila warakar warakan ne. Muna miƙa saƙon godiya ga 'yan uwana daga mazaɓarka da yankin Keran. Allah ya ƙara tabbatar da hirinsa, Allah ya ƙara inganta tafiyan nan, Allah ya sa ya huɗu sau huɗu, ya ƙara yi ya daɗa yi dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakika muna fama da rashin ruwa yadda ba a zato a tsammani, amma zuwansa ya zame mana alkhairi. Ubangiji yanda ya mana wannan abu na alkhairi, Allah shi ma ya duba zuciyarsa ya kyautata mar da wani abun da yake nema duniya da lahira. Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya albarkaci rayuwarsa.
Ba wai iya matashi Abdullahi Sunusi Kademu ba, shi ma dai Rabiu Salisu Garku zuwa yayi da godiya dangane da ayyukan raya ƙasa haɗi da najin kan al'umma da Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumailan ke yi a yankin Kano ta Kudu.
A bisa ayyukan da yake mana na alkhairi, musamman aikin channel channel da ake mana na noman rani, wanda ana nan yanzu ba dare ba rana ana aikin na a ƙaramar hukumar Garko, da kuma aikin dam ɗin mu da in ya ɓalle yana cinye gidajen al'ummar musulmi, yanzu shi ma an magance wannan. Ga aikin burtsatse da ake mana, shi sa muka zo don mu gode wa Allah, shi ma mu gode masa, kuma mu ci gaba da goya masa baya, kuma duk abin da ya nuna mana shi za mu.
Saboda me abun godiyar wanda zaɓarsa aka yi dama don yi abin da kake tunanin ma kai masa godiya a kansa?
Ai ba mu ba ma, iyayenmu ma sun zaɓi wasu sanatocin wanda su ba su yi mana komai ba. Haka mu ma mun zo mun zaɓe su, sun zo sun daɗe, har ma wasu an haifi yarinya ta zama budurwa kuma bata ga an mora mata da komai ba.
Shi taimakawa mutane shine aikin sanata, ba ƙuduri ba.
Ƙudure-ƙudurensu ai ba za su irgu ba, wanda ya kawo su ba wai iya Kano ta Kudu ba, i taimaki jihar Kano kuma i taimaki arewacin Najeriya da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ƙudure-ƙuduren da ya kawo na alkhairi ba ma iya Kano ta Kudu ba kawo yake amfana, arewacin Najeriya ma gabaki ɗaya suna amfanuwa da shi wannan sanata namu.
Shi kaɗai zai yi ita mulkin nan na demokuraɗiyya ba karɓa-karɓa ba ce.
Shi wannan mulki bayi da amfanin ai ta wani karɓa-karɓa, har dai in wani zai yi abin alkhairi, wani kuma in ya zo ya rushe wannan, kaga kwari shi ɗin ya ta yi ya ta yi.
Da kalaman na Rabiu Salisu Garko ɗan yankin Kano ta Kudu, za mu dawo ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, inda cikin salonsa na ci gaba da tallafawa al'umma da kuma gudanar da ayyukan raya ƙasa haɗi da jin kan al'umma, wakilin ƙananan hukumomin a zauren majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili ke ci gaba da gwangwaje matasa da mata. Har ma a wannan karo aka jiyo shi na rabon babura 32 da kuma kekunan ɗinki 55. Kuma yayin wancan taro an jiyo ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar NDC a ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Junaidu Rabiu ɗan Ogana jawabi.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci ƙara tabbata ga fiyayyen halitta bisa wannan ni'ima da ya yi mana ta wannan ɗan majalisar tarayya da muke da shi a Ungogo da Minjibir, wanda 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce irin wannan abin ya faru a nan gurin. Nake wa al'umma albishir cewa wannan an kenan, in Allah ya yarda empowerment a ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir zai zama kamar series ne, part 1, part 2, part 3, har illa masha Allah. Kuma gashi kun gani ba da yi ba shan kuma dawowa, kuma in Allah da nan gaba kaɗan ma za a kuma dawowa. Muna godiya ƙwarai da wanda suka halarci wannan taro da wanda ba su samu dama ba. Muna godiya ƙwarai ga yadda aka tsaya ake bawa wannan tafiya gudunmuwa, mata da maza. Sannan muna ƙara kira kan cewa yadda aka jajirce, to a ninka ƙara ninkawa, in Allah ya da kaɓakin arziki ya dinga karɓa kenan insha Allah.
Kammala jawabin Honorable Junaidu Rabiu ɗan Oga ke da wuya, sai takwaransa ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Minjibir, wato Nasiru Garba Kunya, shi ma ya mayar da nasa jawabin.
In ja hankalin wannan tagomashi da mai girma ɗan majalisa zai jika hanta al'umma, su musamman ma waɗanda za su ci gajiyar wannan abu. Ku zama wakilai na NDC sama da ƙasa, ku yi aikin da ya dace, ku yi gwagwarmayar da ya dace don mu ci zaɓe daga sama zuwa ƙasa, domin mu yi maganin butulawan jihar Kano. Wannan ita ce abar da za ta sa ideology na Kwankwasiya ya ɗore, a ci gaba da taimakawa mutane, a jika hantar mutane domin a samu jama'a nagari a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Da yadda Allah da amincin Allah, ƙaramar hukumar Minjibir ba ma alfahari, amma alhamdulillahi mun san lungu da sako na ƙaramar hukumar Minjibir, mun san sirri yadda ake cin zaɓe a ƙaramar hukumar Minjibir. Za mu ci zaɓe a mataki biyar a ƙaramar hukumar Minjibir. Shugaban ƙasa zai ci zaɓe, gwamna, ɗan majalisar tarayya zai ci zaɓe, a rubuta, sanata zai ci zaɓe, kuma sannan ɗan majalisar jiha zai ci zaɓe.
Honorable Nasiru Garba Kunya kenan, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Minjibir a jam'iyyar NDC. Da wannan kuma ku zo mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda ɗan gwagwarmaya Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa lokaci yayi da za su rama buki da buki a kakar 2027.
Yau ta tabbata cewar jam'iyyar APC ita za ta lahe zaɓen 2027 tun daga sama har zuwa matakin jiha har karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba, wannan ce ta sa na zo gidan rediyo mai albarka domin na gaya wa al'umma, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan tattakin da za mu yi a mazaɓar Dawaki, wanda zai tabbatar mana da cewar tattaki ne na ƙuri'a 8,878. Ina mai tabbatarwa da al'umma cewar idan aka yi tattakin nan, sai mu ce ƙurin kus, 2027 mazaɓar Dawaki ita za ta fara kawo ƙuri'a. Kuma ina mai tabbatarwa da masu gunaguni, kuna ta wasu maganganu, ya zama mana dole mu 'yan mazaɓar Dawaki mu rama biki ga bikin da aka yi mana. Ba zan manta ba, 2011 Bayero Sanda Gano ya tsaya takarar majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, Sani Adamu Gano ya tsaya takarar majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa. Wayannan mutanen ga baki ɗaya su biyu a mazaɓar Gano suke. Mu kuma nan Dawaki, Honorable Mustapha Bala Dawaki ya tsaya Takarar majalisar tarayya Dawakin Kudu da Wara. Tambaya anan shine, wane ne ya ci zaɓe a mazaɓar Gano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Rabi'u na Gogo Gano, sasarin APC? Rabi na Gogo, yanda ka tsaya 2011 mai gidan ruwa ya ci zaɓe a mazaɓar Gano, 2015 mai gidan ruwa ya ci zaɓe a mazaɓar Gano, 2019 mai gidan ruwa ya ci zaɓe a mazaɓar Gano. Ya zama mana dole mu 'yan mazaɓar Dawaki, 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mu fito kwanmu da ƙwarƙwatar mu, Abba Makama Gano 2027 a jam'iyyar APC, domin wannan bikin ya zama mana dole mu rama shi. Na Gogo, ka je ka yi kwanciyarka, za mu tattaki na mutum 8,878 a mazaɓar Dawaki.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yankin da tsohon ɗan takarar shugabancin sa, wato Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu, ya shigo da godiya game da tsarin da jam'iyyar NDC ke ci gaba da ɗauka a yankin na ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu. Ko da dai bai gushe ba, sai da ya ƙara neman ɗauki dangane da abin da ke faruwa tsakanin su da shugaban ƙaramar hukumar.
Alhaji Alhassan Sha'ibu Yanka Tsare, muna godiya, Allah ya saka alkai bisa zaman sulhu da aka yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma mun ga takun ka, mun ga ƙoƙarin ka, mun kuma yaba da irin gudunmuwar da ka bayar. Mai girma jagoran da Kwankwasiya na duniya, muna fatan wannan bawan Allah ka kuma riƙe shi hannu biyu, domin ya shigo da wani tsari na daidaita zaman lafiya da kuma kawo shi gaba da kuma hikimomi na ya za a ci zaɓe a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Jarumi ne kuma tsayayyen namiji ne kuma dattijan arziki ne. Abubuwa sun taso da sun zo har gaban ka, an ɗauki awa 3 ana magana ana turza, amma yana shigowa filin magana minti 5 bai ba ya yi settling ɗin problem ɗin. Alhassan Sha'ibu Yanka Tsare, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya shirya maka zuriyarka. Mai girma gwamnan jihar Kano, ina kiya da babban murya da kai duba da yanayin da shugaban ƙaramar hukumar mu na Dawakin Kudu ya jefa mu. Kasuwar mu ta wulaƙanta. Kasuwar mu yau a ce dan Audu ya baje kwanan masara ko buhun masara ko gero kasa, a ce sai ya biya 100,000 ba za a yanka masa gun da zai sa tamfol ɗinsa. Kowanne na sani buhun gishiri yake siyowa rance bashi, sai ya zo ya baza ya aunar, zai ɗauko kuɗin bayan magariba idan da cikin garin Dawakin Kudu ya biya. Wannan ka ce sai ya biya ku 500,000. Mai girma gwamna, ina tausayin ka, ina hangen nesan ka, ina kukan da kake da kukan zuci da kake akan talaka marasa ƙarfi. To yau fa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu talaka yana cikin masifa, musamman 'yan kasuwa. Kasuwan nan an fara yanka rumfuna, mun gode da aka dakatar da yanka rumfunan nan, amma wannan ƙasar da ake ƙoƙarin yanka 1,500,000, ba ka da jarin buhu ɗaya, an ce sai ka ba 500,000. Mai girma gwamna, ka shiga tsakanin da wannan mulkin da ake. Mai girma gwamna, ka ji hukuncin da shugaban jam'iyya ya tara a Dawakin Kudu, sai sun kada kai, ka ɗauki mataki na gaggawa. Garin da aka ce akwai kwamishina na gona, amma babu wani gudunmawa da ya bayar, babu ofis ɗin jam'iyya ko ɗaya Dawakin Kudu, balantana hedikwata, sai dai rigima wa ɗan antifati ne, ba tunanin siyasa su kawo maka sakamako mai kyau ba. Mun gaya maka Mustapha Bala Dawaki shine cikakken masoyinka, sun raba kai da shi, shi ya buɗe guri ya fi shakta 5, ya zuba ofis ofis da AC AC, ya ɗauka ya bai jam'iyyar APC. Yau ga jam'iyya ta koma tamu, ita aka sa mata fentin NDC Kwankwasi.
Honorable Abdullahi Tijjani kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan kuwa muka dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, duk da cece kuce da ake ganin jam'iyyar APC na fama da tsarin gida-gida a wannan yanki, amma dai 'yan gwagwarmayar jam'iyyar ta APC irin su ɗan na Audu Gidan Shanu na cewa komai zai tafi daidai sakamakon jajircewa irin ta Honorable AA Karansi Kumbotso.
Muna alfahari da AA Karansi a jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso, kai jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484. In dai magana ake na jam'iyyar APC, shi fa wannan bawan Allah AA Karansi, abubuwan da ya zo ya nemi matasa 'yan jam'iyyar APC gurguzu a karamar hukumar Kumbotso, ya gwangwaje su da sababbin babura mata, waɗansu aka yi musu empowerment dan su je su dogara da kansu, aka ba su jari, waɗansu aka ba su kayan sana'a, daga wadda ta karɓi naira 200,000 sai mai 300,000. Duk wani guri da ka sani AA Karansi, daga kan gidan mai, gidan ruwa, gidan biredi, gidan bulo, duk waɗannan mutanen ƙarƙashin kamfaninsa mutane ne waɗanda za su fito su jam'iyyar APC daga ƙasa har sama. Don haka mu jam'iyyar APC a jihar Kano, ƙarƙashin wannan bawan Allah da mutanen da yake hidimtawa, wallahi mai girma gwamnan jihar Kano, jam'iyyar APC za mu samu nasara daga ƙasa har sama. Iya jibintar rayuwar al'amuran al'umma. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai dai ka zo ƙaramar hukumar Kumbotso dan ka gaisa da 'ya'yanka, dan ka gaisa da mu, amma in dai dan ka fito yaƙin neman zaɓe ne, abubuwan da AA Karansi yake da riƙe 'yan jam'iyya da taimakon 'yan jam'iyya, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso za mu samu nasara a waɗanda za su fito su zaɓe. Iya mutanen da AA Karansi ya taimaka za su yi jam'iyyar APC dan abin da AA Karansi ya musu.
Matashi ɗan na Audu Gidan Shanu kenan, ɗan gwagwarmaya daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan Lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.